Abu ɗaya muke so. Babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Ina son buɗe idanuwana na kasa. Hassana ba za ta taɓa nasara a kanki ba. Ko da jarabawa amma dole aniyarta ta koma kanta. Muryar Mama Ladi nake ji. Kamar da wasa suka zuba min abu a bakina. Riƙe ni aka yi gam ana zuba min abu. Sai da na shanye tas. Yunƙurin amai nake. Uncle ya riƙe ni. Daidai na farka kenan amai na dinga sheƙawa. Riƙe ni yayi saboda jin wani abu a wuyana, amai nake idanuwana a rufe. Cikin wani irin tashin hankali da damuwa yake kallo na. Ga Kafaya ba ta gidan, ta tafi yawon ta zubar. Da ƙyar abin da Momi ta wurga min ya faɗo. Somewa ne a ƙirjin shi bayan na gama aman. Alhamdulillahi. Ɗakin shi ya kai ni, ko Kafaya ba ta taɓa shiga ba, amma ni ya kai ni cikin ɗakin. Kwantar da ni yayi ya zo ya gyara falon, sannan ya kira ƙanin Hajiya na Gombe ya gaya mishi halin da muke ciki. Sun jima suna tare, ya gaya mishi kar ya yi nesa da ni, ya kasance akwai wani a kusa da ni. Sannan ya duba cikin addu'o'in da ya amsa ya yi ta tofa min addu'a a ruwan zamzam ina sha. Ya ba shi abubuwa da yawa. Tun da ya shiga ya wanka sannan ya gabatar da sallah da take kan shi, ya fita ya amso abincin da ya oda kafin ya yi sallah. Yana amsowa ya zauna ya ci nashi. Sannan ya dawo kusa da ni ya zauna yana jiran na farka. Wasa-wasa har dare ban farka ba. Kwanciya ya a bayana tare da rungume ni. Fasa madubin da yake kawo mata duk abin da muke aikatawa ta yi cikin zafin rai. Tana kallon hoton Yumna da Abbanta. Dariya ta yi sannan ta ce, dole na haɗa ki da wanda zai mun komai cikin sauƙi. Duk yacce ta so ta yi aikin kasawa ta yi, dole ta haƙura ranta bai so ba. Soyayyar da ke sha tsakanin Papa da Safiya ba iyaka, domin su kaɗai ne, sai ma Nas da take zuwa duba Papa da safe. Ta yi mugun sanyi tun rasuwar 'yar uwarta. Girmamawa da mutuntawa duk Safiya na ba wa Hajiya. Sosai take ji da ita saboda nuna mata da ta yi ita uwa ce ta gari. Ita kuma Safiya ta nuna wa Hajiya ita ma 'ya ce da ta san darajar iyayenta. Sosai zamansu ya ba da citta. Farkawa ne ina kallon kyakkyawar fuskar shi. Komawa ne na lafe a jikin shi ina wasa da gargasar jikin shi tare da kallon pink lips ɗin shi. A hankali na kai hannuna ina shafawa. Na haɗu ko? Murmushi ne ya ƙwace min, na make ƙirjin shi ina dariya. A hankali na riƙe wuyana na ce, sosai ai ta ko'ina ma. Shafa fuska na ya kuma yi sannan ya ce, kashe wutar da kika kunna, da sauran lokaci. Kashewa ne na koma jikin shi ina sauke numfashi a hankali. Shafa baya na yake har barci ya gaba da ni. Washegari bayan sallar asuba na koma barci. Jin ana magana a cikin gidan faɗa-faɗa, a hankali na duba ɗakin da mamaki. Ashe ya sauya min ɗaki ne? Fitowa ne sanye da doguwar riga. Ina kallon yadda ta saka shi a gaba da faɗa. Bai mata magana ba don aiki yake. Kamar ba da shi take yi ba. Da sauri ta juya za ta nufo ni ya ce, waye ya gaya miki ina son ta? Yarinyar da ta gama zagaye mugayen abubuwa. Kai me zan yi da ita? Na kawo ta nan ne saboda na gyara mata zama. Dan idan kin ji irin zagin da ta yi miki shi yasa na kawo ta gabanki ta ga yacce zan yi kace-kace da ita. Idan ta kuma zagin ki ke ko kallon ki ta yi ki gaya min na yi mata mugun duka. Domin ita za ta ci gaba da mana girki a gidan nan. Idan ba shi ba ba ta da amfani. A madadin duk ƙarshen sati a zo ana gyara mana kayan gidan, ga 'yar aiki nan. To tun da zan ci amanar ki kike gani, bari na kai ta gurin Sarina. Kamar da gaske ya shiga haɗa kayan gaban shi. No, bar ta, ka yi tunani mai kyau, bari na fita za mu tafi California. Insha Allah jibi za mu dawo. Ta fita da sauri tare da jan jakarta. Har bakin ƙofar ya ce, a dawo lafiya, zan yi kewarki. Kallon shi ne ya ce ya tsare gida tare da ɗaga min gira. Ware hannun shi da sauri na shige jikin shi ina dariya, a hankali na ce, me yasa kake ha'intar ta bayan ta yarda da kai? Ɗago kai yayi sannan ya haɗe fuskar mu. Kau da nawa ne sannan ya ce min, tsarin da suka zo min da shi dole na koyi cin amanar su. Ta ya za su haramta min ke bayan kina halal ɗina? Mu je Gimbiya ki yi wanka ki zo ki ci abinci don ina son na ci abincin ruhina. Tare muka yi wanka, ya ɗauko ni kamar bebi muka fito, gurin saka kaya ne aka fara shagali. Da ƙyar ya ƙyale ni muka ci abinci, daga nan muka dawo falon. Hannun shi na cikin rigana. Wasa yake da bra ɗina. Zame rigar jikina ya cikin natsuwa sannan ya ɗago ni tare da saka ni a jikin shi muna kallon juna. Wani sumbatar juna muka fara. A hankali muka yi nisa. Murɗawa mara na yi cikin sauri na sauka a jikin shi tare da nufar banɗaki. Na je na gwada yin fitsari sai ga jini. Wayyo Allah na, na furta a zuciyata. A lokaci guda ya bani tausayi.
Saka pad na yi tare da gyara jikina, yana tsaye a bakin ƙofar shiga banɗakin. Tunda na dawo falon na zauna cikin damuwa. Tambaya ta yi, na gaya mishi tare da fashewa da kuka. Murmushi ya sannan ya ce min, to ai kina min iya naki ƙoƙarin, zo ki gwada min yacce zan rage kafin Lina ta dawo. Sannan kwana nawa kike? Gaya masa kwanakin da nake ne sannan na shiga taimaka mishi. Wato idan na duba rayuwar da muke ina farin ciki sosai don bana jin akwai abin da zai ɗaga min hankali. Mijina ya tsaya min kuma yana kan tsaya min. Kullum Mami na tambayar Lina ko akwai wani abu a tsakanina da ita don za ta gaya mata, ai idan tana jin sha'awar a wulaƙanta ni sawa take yi min duka. Tun watan da na yi period ban kuma yi ba, kuma wata 3 kenan da dawowar mu nan. Idan na cire kwanaki 4 a cikin watannin da muka yi to akwai ƙaton matsala. Amma da yake shirme da shiririta ya aure ni, da neman tsokana ce ko neman hanyar rikici na sani kuma zan yi shi. Ganin ni ma ban yi ba sai na zata ko haka kawai ya ƙi zuwa. Wani abun mamaki shine cikar da na kuma, komai nawa kamar an hura balon. Daga nonuwana har hips ɗina sun cika. Kawai abu ɗaya yake damuna shine yawan barci, shi ma har ya fara min mita wai na cika barci. Na gaya mishi me ke damuna. Dariya kawai nake mishi don ni kaina ina fafutukar yaƙi da barcin nan. Amman ina, sai ma ƙara samun mafaka yake yi. Na yi wani mugun ƙiba har Anty Sarina tana tsokana ta. "'Yar uncle, wannan ƙibar na lafiya kuwa ko kin ci wake ne?" Dariya ne ban ce mata komai ba. Ganin na ƙi magana kawai ta share batun. Da dare yau ma Kafaya ba ta gari. Ina kan cinyar shi yana aiki zungure ni. Na fara jin kamar zuciyata na tashi. Daurewa na yanzu sai ya ce min dama na kankaro wulaƙanci. Ko da ya gama na wani irin mugun laushi. Yana ɗaga ni na yanke jiki tare da suma a jikin shi. Duk yacce ya zata zan farka abin ya ci tura. Banɗaki ya kai ni tare da min wanka ya shirya sannan ya ɗauke ni zuwa asibiti. Sun jima a kaina kafin suka gaya mishi ina da cikin wata 2 da kwana 26. Don haka ya kiyaye min saboda lafiyar cikina. Kasa magana yayi, wasu tashin hankali biyu suka zo mishi. Ɗaya farin ciki, ɗaya fargabar Mami idan ta san da cikin. Ji ya kamar ya fasa ihu. Yana shiga ɗakin da nake ya zuba min ido. Haba, shi ya sa na ƙara cika da haiba ga uban ƙibar da nai. Ya rasa yacce zai yi da ni. To mai zai yi wa cikin don kar ya zama tashin hankalin Mami? Ya za ka yi har wani lokaci. Daga bisani ya fita sakamakon kiran da aka yi mishi a wurin aikin shi. Tun bayan da ya fita da awa 2 na farka ana kula da ni, sai dai na yi kwana 2 ban gan shi ba. A na uku sai ga Sarina take gaya min yana gurin aikin su. Tashin hankalin da yake cika mishi zuciya ya fi gaban wasa. Gani yake kamar ba zai iya rayuwa babu ni ba. Ga kuma mahaifiyar shi, don haka ya shiga damuwa sosai. Ina zaune a gidan Sarina har zuwa sati 2. A nan ne hankalina ya fara tashi. Ga cikin ya haifar min da laulayi. Muna cikin wannan yanayin Mami ta duro ƙasar. Ba mu sani ba ina kwance a ɗakin da aka sauke ni. Sauke min duka aka yi a cinyata na tashi a birkice. Kallo na take kamar ta ga kashi. Mami, don Allah ki bari, kar ki cutar musu da 'yarsu. Juyowa ta ta sake wa Sarina mari tare da juyowa kaina tana min mugun kallo. Ja ne da baya tare da kare jikina, don babu kaya daga ni sai zani da vest. Za ki gaya min cikin waye a jikinki ko sai na baki kamar yacce muka yi wa Kuwaila? A tsorace na kalle ta cikin tashin hankali Sarina ta ce, "Wallahi ki ji tsoron Allah Mami." Sake ɗauke ta da mari ta yi sannan ta dawo kaina za ta dake ni. Cikin tashin hankali na ce, "Wallahi nashi ne." Na nuna mata bayanta. Juyawa ta yi ta kalle shi ya koma wani iri. Gashi ya fito mishi ta ko'ina musamman fuskar shi. A hankali ya tako zuwa ɗakin, na sauka a gadon tare da komawa bayan shi na fashe da kuka. Ina mai rungume shi ta baya. "Dawo min da ita gabana." Ta gaya min cikin waye. Mami, don Allah kar ki taɓa min ita. Buge mishi baki ta tare da gaya mishi magana. Kuka ne ya ƙwace min ne maza zan fito daga bayan shi ya maida ni. "Cikin waye a jikinki?" Ta daka min tsawa. Jikina na rawa. "Wallahi ka yi magana sai na tsine maka albarka. Don haka ka bani ita ko kuma na tsine maka." Fita ne daga bayan shi na isa gabanta tare da zuba gwiwata a ƙasa ina kuka sosai. Kifa min mari ta tare da neman dukar cikina. Na maza na riƙe hannunta cikin kuka na ce, "Duk da na kusanci zina wannan abin cikin nawa ba shege ba ne. Idan ya kasa magana zan yi magana, shi ya kamata ki daka ba ni ba. Lokacin da muka dawo da ni da Hajiya Saudiyya da akan ki kika kai ni asibiti aka min test sabida kina gudun kar na shafa wa ɗanki cuta. Duk ba laifi ba ne. Nisanta shi da ni shine kuskuren da za ki yi."
Kin sa an duba ni ko na taɓa sanin wani ɗa namiji aka ce miki lafiya ta lau. Sannan kika kuma haɗa baki a cutar da ni amma na tsallake Mami. Na san ba wai ban da gata ya sa kika tsane ni ba. Kawai ba ki ƙaunata ne kuma na yarda da hakan. Amma shi zai gaya miki komai tunda ya kasa magana. Kin kashe aurenki, yau za ki kashe min nawa. Na ma rasa me zan kira ki ke da momina, saboda dukkaninku son zuciyarku kuke bi. Idan ban zauna da Ahmad ba ke ce za ki zauna da shi? Babu abin da za ki taɓa iya yi mishi, wannan dole sai ni ce zan yi mishi. Amma kin kasa gane hakan. Mami, ana barin halas don kunya, ba wai don son zuciyarmu ba. Kin hana shi magana, za ki ci gaba da rufe min baki ne? Shi ɗanki ne kuma ni ce sirrin shi. Ita wancan da take gantalin da kin san wace ce ita da a ₦5 ba za ki bar shi ya zauna da ita ba. Amma kin tsangwami rayuwarmu, kin hana mu sake saboda burinki kawai su zauna da matan da kike so. Bayan rayuwar duniyar ba haka take ba. Amma ke yacce kika tsara taki rayuwar kamar ba za ki mutu ba. Ayya, ita duniya da ban mamaki take. Muna nan wata rana za ki tsinke dan zuciyarki. Wallahi da kin sake wani abu ya samu cikin jikina. Allah ko Ahmad bai isa ba. Tunda kin hana shi magana sai ki sanya shi ya yi miki abin da kike burin ganin ya faru. Ina faɗar haka na tashi tare da barin ɗakin. Na zo zan wuce ta dawo da ni baya. Ta ɗaga hannu za ta mare ni. Wallahi kika taɓa ni sai kin ga yacce ake. Halwani, ka gani zagi na take yi. Shiru ya kamar baya gurin. Ya shiga haɗa min kayana sai bala'i take mishi. Abin tausayi yana tattarawar yana share ƙwalla. Yana gamawa ya fito tare da miƙa min abaya na saka. Sannan ya riƙe hannuna zuwa gidan shi na can. Tunda muka isa nake kuka. Mai yasa kai shiru? Ya zama zargi? Mai yasa Mami ba ta ɗaukar tashin hankali a bakin komai? Waye ya gaya mata ina da ciki? Riƙe hannuna ya cikin tashin hankali ya ce, za ki bar garin nan. Ina cikin wata irin masifa da tashin hankali. Ban san yacce zan gaya miki ba, amma cikin biyu za a yi ɗaya. Ba na son abin da na ɗauko da hannuna ya shafe ki. Ina sane da komai. Ki je, zan zo gare ki duk daren daɗewa. Don Allah ki kula min da kanki, ina tare da ke. Wai me ke faruwa ne? Ka tsaya ka yi min magana ko Mami za ta fahimce ka. Me ta ga wannan laptop ɗin ki tafi da shi. Kar ki taɓa rabuwa da shi, ki bar Mami ba za ta taɓa fahimtar mu ba. Na san nan da wani lokaci za ki iya tunanin wani abu a ranki. Ban sani ba ko za ki iya yi min adalci idan halin haka ya taso. Amma na san ke ɗin mai adalci ne. Za ki duba komai a tsanake. Sannan insha Allah zan kira ki. Kafin nan password ɗin laptop ɗin Halium ne. Kar ki yarda ko da Mami ce, kai ko Rahabil ban yarda ki ba shi ba. Ki yi haƙuri, zan yi wa Mami bayani akan matsalar mu. Sannan zan kira Hajiya mu je na kai ki inda za ki samu jirgin Koriya. Na gaya wa Zain za ki zo. Don Allah ki kula min da amanar kanki. Don Allah kar ki sake wani ya san abin da muka tattauna. Kamar yacce muka yi a farko a yanzu ma mu yi tsayayyar magana. To masu saurare.